Ƙungiyoyi ginshiƙi ne ga ci gaban ƙananan sana'o'i da kuma samar da ayyuka. Ci gaban ƙungiyoyi na dindindin shine taken wannan shekara, inda ƙungiyoyin suka jaddada yunƙurinsu na taimakawa wajen cimma burin Majalisar Ɗinkin Duniya na samar da wannan rana don ciyar da ma'aikata gaba a duniya. Tawagar ta iso Majalisar Dokokin Jihar Kaduna da ƙoƙon bara ga 'yan majalisu na su tallafawa wajen samar da ma'aikatar lura da harkokin ƙungiyoyi a jiha. Hakan ƙungiyar ta bayyana zai rage rashin aikin yi na matasa da kuma zaman kashe wando.
Nan mun kawo kuka ne ga shi shugaban majalisar jihar Kaduna, taimakon nan da suka yi suka sa aka ba aka wannan dokan da aka sa mata hannu. To muna so a fara amfani da ita saboda ma'aikata a fara cire musu kuɗi daga inda ya kamata, ma'aikatan kuɗi. In aka fara haka, to ina ji abubuwa su dawo da sauƙi.
Kakakin majalisar Yusuf Ɗayar Liman ya tabbatar musu da yunƙurinsa na cimma wannan buri nasu.
Kuma duk koke-koken su na ji, kuma zan samu lokaci idan Allah ya dawo da mai girma gwamna Malam Uba Sani lafiya, zan ba shi wannan wasiƙa, kuma ni ma zan tofa nawa albarkacin in ga cewa abubuwan da suke nima da bai fi ƙarfin gwamnati ba, insha Allah a yi shi cikin sauƙi kuma cikin fahimta.
Tattakin, wanda ya soma daga ma'aikatar ƙwadago da ke kan titin Yakubu Gowon, ya biyo ta babban titi Ahmadu Bello ya zuwa Majalisar Dokoki na Jihar Kaduna. Ƙarshen rahoton kenan. Ahmad Zango, labaran NTA.